Akwai wani bidiyo da aka wallafa a kafafen sada zumunta, irin dai social media, wanda wasu mutane suke kallon kamar ke ce a wannan bidiyon. Me za ki faɗa dangane da wannan bidiyon? Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi Sharuga, wanda aka fi sani da Abdulgaya. Wannan shirin namu mai albarka Daga Bakin Kasho, kamfanin Bilal Sada Soap ne suka ɗauki nauyin shirin. Ga mu da babbar baƙonmu ta musamman, za ta gabatar mana da kanta, sannan za mu fara yi muku tambayoyi. Hajiya, sunanki?
Amani Ishaq suna.
Amani Ishaq. Ok. Hajiya Amani. Ina so za ki ɗan bani ɗan takaitaccen tarihin ki, ma'ana inda kika tashi, yadda aka kika fara yi.
Ko bari in fara sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ta biyu kuma sunana Amani Ishaq. Na uku kuma an haife ni a garin Saudiya a Makka.
Ok. A Saudiya aka haife ki a Makka. A nan kika yi karatu?
A nan na girma, na yi karatu, na tashi.
Ok, tun daga primary har secondary, har daga nursery har secondary. Ok. To a Hajiya Amani, kamar shekarar ki nawa a Najeriya?
Shekara na 2.
Shekara 2 kacal. Ok. Me yasa kika zo Najeriya?
Karatu na zo.
Wurin wa?
Ci gaba.
Ki ci gaba da karatu kika ci gaba. Wurin wa?
Wajen tantita.
Me tanti?
Ƙanwar mamanmu.
Ok. To. Yanzu kina nufin yanzu lokacin da kike Saudiya, irin like kamar mamanku ko babanku suna yin Hausa? Ba ke Hausa ba?
Najeriya na koya Hausa.
Kina nufin a wannan ɗan shekaru 2 ne kika iya Hausa? Da kika zo baki iya Hausa ba?
Wallahi ko sunan cokali da Hausa ban san shi ba.
Sai dai Larabci. To ko interview da Larabci zamu yi ne, bari mu ni ma san tsohon Balarabe ne. Kawai dai kawai na ga kawai audience wanda suke kallon interview sun fi ya Hausawa ne, dama da sai mu yi da Larabci, amma dai yanzu tunda kina jin Hausa, bari mu fara maganganu da Hausa. A cikin kaman iyayenki, waye ɗan Najeriya? Ma'ana iyayenki da suka haife ki, mahaifiyarki ce 'yan Najeriya ko kuma mahaifinki ne ɗan Najeriya, ko kuma babu da ko ɗaya?
Ba ko ɗaya. Babanmu ɗan Ghana ne, mamanmu 'yan Nijar ce, garin Agadez.
Ok, masha Allah. Amma irin ƙanwar mamanku take aure a nan Najeriya?
Eh, take aure a Najeriya, Kano.
Ke kuma kika ji kina sha'awar ki zo Najeriya. Wasu suna son su je Saudiya, ke kuma kika yi sha'awar kina so.
Wallahi kuma bana sha'awar in koma.
Kin fi jin daɗin Najeriya? Masha Allah, ko ba komai mun samu 'yar uwa. Kwatsam Amani ta bar ƙasa mai tsarki ta dawo Najeriya, kuma sai muka ga Amani kawai irin ta zama popular a social media. Dama kina da wannan sha'awar ko kuma ma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa kika zo Najeriya?
Ban da sha'awar a sanni ko in zama celebrity ko in yi rayuwar social media ko film ko comedy haka, ban da ra'ayin shi kwata-kwata.
To amma ya aka kika tsinci kanki?
To, ka san shi suna yana zuwa maka a kowane lokaci, baka san da shi ba.
Haka ne.
Yanzu wasu sun yi sun fi shekara 20 suna social media, amma followers ɗinsu bai fi 10,000 ba, 20,000.
Ba a san su. Haka yake.
Kaga shi abu nufi ne na Allah. Amma ni ban taɓa sanin zan zama ba celebrity, saboda har yanzu ban san ni celebrity ba ce ba.
Kawai dai kina rayuwarki.
Kawai dai ina kafa wayata in yi bidiyo na. Ba ruwana da wannan ya san ni celebrity ce menene. Shi yasa ma mutane ma suke maganganu, ake cewa ban menene ba, kana da baka iya kamun kai ba. To kai ba social media kake ba, kai ba celebrity ba ne ba.
To amma me yasa irin kullum kina zuwa wurin filin polo kina hawa doki? Dama kina hawa a Saudiya ko kuma nan kika fara hawa?
Shi doki gaskiya gadon gidanmu ne. Kuma doki ina hawan shi tun ina ƙarama, so na taɓa yin faɗuwa. Daga nan sai mamanmu ta hana ni.
Ok, kin hau doki a Saudiya?
Eh, sai ta hana ni ina ƙarama, shekara na lokacin 12. Sai na daina hawan doki. So da na zo nan nake lallaɓa mamanmu kaɗan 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 har ta bar ni na hau doki. To na ga dokin ma da na hau ba a bar ni ba.
A can?
A nan da can ɗin.
Nan ɗin an ƙara hana ki hawa ne?
A'a, like irin Eh, an
Ok, wai dokin da kike hawa. Kika ce kamar gadon gidanku ne a can kuna hawa doki, me kuke?
Gadon gidan ba ga
Baban ku ko maman ku?
kamar, eh, Babanmu.
A nan Ghana ko kuma wannan?
Sunana ma haka, Amani Ishaq Ibrahim Mai Doki.
Ok, su irin yayi suna hawa doki.
Eh, kakanni na ba.
Shi ce gado kika shi sa kika zo kike ta bala'i yake akan doki, kina kice kin hau doki tun kina.
Tun ina karama na hau doki.
Akwai wani bidiyo da aka wallafa a kafafen sada zumunta, irin dai social media, wanda wasu mutane suke kallon kamar ke ce a wannan bidiyon. Me za ki faɗa dangane da wannan bidiyon?
To, gaskiya shi bidiyon na ya Abdul, yanda ka gan shi ma haka na gan shi kwatsam sai aka turo min a waya, ina shiga sai na gani. To, abin ya ban mamaki. Na ga mace kamar mu ɗaya da ita, amma san ba ni bace a bidiyon nan. Abin na fi kwana 3 ina mamakin shi tun kafin abin ya fara yin trending.
Trending, eh.
To, like ƙawayena suka ringa turo min, yan uwana suka ringa turo min, "Amaniya, haka ta faru, kaza da kaza." Nace musu wallahi ba ni bace ba. Amma ka san mutane, in an nufe ka da sharri kawar dutse, in an jefa maka shi, in dai an saita shi wajen ka, to dole sai ya same ka. Sai dai ka yi haƙuri, ka yi addu'a, Allah zai fidda ka ga mu.
Kina nufin a wannan bidiyon ke ba ke bace, baki san da shi ba?
San ba ni bace ba. Kawai dai sharrin mutane ne, su suna ganin kawai irin za su ɓata min suna. To ni sunan da suke gani na da shi, ni ba shi ne a gabana ba. Bana irin tunanin ko in zama celebrity irin kowa, amma ni hasali ma in na fita, in na ga wannan ya ce la ka ga Amani, sai in ta mamaki. In ce
Ke baki san ma an san ki ba.
Ni har yanzu fa bana ganin kaina wai star, na fi kowa a Kano. Kaga yanzu dai a halin yanzu dai ni nake trending, amma ni har yanzu ban ga wai, kaga mutane su abin da suke hangowa daban. Ni ku gani nake yi komai ba komai bane ba. Bana ganin kaina wai celebrity irin, saboda bana ra'ayi, bana sha'awar social media. Kaga yanzu ni yanzu ka gani ba yaban kai ba.
Kawai dai kina yi.
Masha Allah, tabarakallah. Kaga yanzu in na so in shiga fim, ba fim inda ba za a saka ni ba. Ko ba abin da zan ce zan yi a hana ni, tunda na kai, ba wai ban kai ba. Amma ni ban da ra'ayin ku.
Shekara kenan?
Shekara na 8.
Na
18, 18 sana.
Saman tahir sana. Kun gani, shekara ki 18. Kafin ki zo Kano ma baki wuce shekara 16 ba kenan.
A'a, eh.
Lokacin da kika zo Kano, yanzu ne kika cika shekara 18. Masha Allah, tabarakallah. So kamar da yadda kika faɗa yanzu ke Amani, ke yanzu ke menene irin burinki irin a rayuwa?
A rayuwa?
Eh, burinki.
Burina guda ɗaya ne. In yi aure, in haifa yara, mahaifiyata ta gansu. Ko shi kaɗai ne burina.
Yanzu
Kawai in ga in kai wa uwata ɗana, in ce, "Mama, ga ɗana na halak."
Malak.
Sa mai albarka.
Kina nufin ke yanzu
Kaɗai ne burina a rayuwa, wanda wani buri.
Baki da wani buri irin ko ki zama to, amma sai na ga Amani da ta fara waƙa.
Shi ta waƙar da ne fa ra'ayi ce kawai, ban yi ta ba don in birge wani. Yanzu zaka ga ma waƙar ba complete ɗinta ba na sa a cikin TikTok.
Kawai kin
Ina da ita complete a wayata, amma ban sa wai don wani ya ji daɗi ba ko wani menene. Kaga da a ce waƙa ce na yi, zan batta a social media kuma in yi bidiyo a kanta. Haka za da Kawai dai na yi.
Kawai dai kin shiga studio ki dan ji murya, ki ji ko tana da daɗi. So kin zaki iya ci gaba da waƙar ko kuma dai?
To, zan maka dai wajen Larabcin.
To dan yi mun Yi min wurin Larabcin mu ji.
Amma wajen Hausan nan ba zan yi shi ba. أنا آسف، ما كان المفروض أسوي اللي سويته، خسرتك بلحظة ثانية هدمت اللي بنيته. كل شخص كبر الدنيا، صدقيني كبر الحوت. والحين قاعدة في غرفتي أفكر كيف أموت ببينك سنيت.
Ok, ki ce ma akwai gurin da yake da daɗi baki sake shi ba.
Wannan ne wajen ban sake shi ba.
Me yasa? To A nan baki sake shi ba yanzu.
Kuma yanzu na sake shi.
Kawai so nake yanzu next video da zaki sai ki ɗauki wurin ki irin waƙa. Daga sanda kika dan fara zama irin yar budurwa zuwa yanzu, amma ni samarin nawa ta yi?
Samari?
Eh, wanda kike so, ba wanda suke son ki ba. Kin san wanda ake son ka, in ka dan zama celebrity an san ka, dama za ka samu masoya.
Samari na wanda kawai irin wanda na so su sosai. Sosai.
Ana samun natsuwa da ƙarin soyayya tsakanin iyali da dangi a lokacin da ake cin abincin dare, musamman abincin da aka yi amfani da ɗanɗanon Dahir Kori.
Dahir Curry yana ƙara danƙon shakuwa da kuma kaifafa basirar yara. Uwar gida, kina son kowane girkin ki ya zama na musamman? To ki yi amfani da Dahir Curry domin yana da wani sirri na musamman. Yana sa ɗanɗanon girki, yana sa girki ya daɗi, yana saka ƙanshin girki. Hakika ni da iyalina mun yarda da ɗanɗanon Dahir Curry.
Tabbas ba zan taɓa iya girki ba tare da Dahir Curry. Dahir Curry shi ne zaɓin.
Dahir Curry shine sirrin fitar mata kunya a duniyar girki.
Sosai. Sosai da sosai.
Sosai da sosai, tsakani da Allah.
Gaskiya mutum uku ne na so su tsakanina da Allah.
To.
Na so su so sosai.
Tsakani da Allah a zuciyanki. Amma yanzu kuma to ukun nan duka suna nan ko kuma dai ɗaya ne? Ɗaya ne ko kuma ko duka sun ba sa nan? 'Yan Najeriya ne ko 'yan Saudiya?
Ɗan Saudiya ɗaya.
'Yan Najeriya biyu.
Najeriya.
Masha Allah, shukuran, shukuran, shukuran. Akwai wata sistanki wacce ake kira da Na'ima. Akwai wasu suna ganin kamar ba 'yar uwarki bace ba, ko dan irin yanayi na ana ganin ta ko fara, ita fara, ki fara. Za ki faɗa min 'yar uwarki ce ko ba 'yar uwarki bace?
Na'ima.
Mm.
Na'ima yayata ce. Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da ita.
Ok.
Tare muka taso, amma ita ta riga ni zuwa Najeriya. Ita ta zo ita ma karatu ta yi, amma ita tun shekaran ta 6.
Tun tana yarinya ta taho.
Ta zo Saudiya ta yi karatu, ta zo kai Najeriya ta yi karatu.
Har ta yi aure a nan.
Har ta yi aure ta haifuwa.
Irin misali yanzu, kamar yadda kika ce Na'ima ya ce uwar kuɗi uban kuɗi, irin misali kamar tana iya irin yi miki faɗa ta tsawatar miki, ko kuma dai kawai ita abin da kike so shi take so?
Na'ima bala'i kenan. In kana neman masifaffiyar mace mai nuna kishi akan ɗan uwanta, ka sami Na'ima ka gama. Duk abin da bana so ko duk mutumin, kawai in yanzu mun yi faɗa da mutum a cikin ƙawayena ko cikin ƴan uwanmu haka, to ta ɗau gaba da shi kenan. Sai ranar da na dawo mai magana za ta Amma in dai abu kaɗan laifi, to in ta fara yi mun faɗa sai ta fi sati 2 tana mun magana akan abu.
Kuka shirya. Kama kina jin daɗin zama da ita ko dai?
Ina jin daɗin zama da ita. Akwai wanda zai baya son ɗan uwan shi ne?
Ba wanda bai son ɗan uwansa. So Hajiya Amani Ishaq, menene mai doki mai gaban ma?
Amani Ishaq Ibrahim Maidoki.
Ibrahim Mai Doki. Lokacin da kika zo Najeriya, kin san like mu mun dan je Saudiya, mun dan yi zaman Saudiya, mun dan sassan abincin irin Saudiya. Yayin da kika zo Najeriya, kika yi da abincin Najeriya? Kuma da kika zo Najeriya, wani abincin kika fi so a yanzu?
Gaskiya, ka san in na faɗa maka abu na san ƙila ba za ka yadda ba. Amma abin da na fi so da, zan faɗa maka na da kuma zan faɗa maka na yanzu. To da na san wasu ba lalle su yadda ba. Ka san garin kwaki?
Eh.
To da ina son kwaɗon garin kwaki, kuma bana cin shi da irin ƙuli-ƙulin nan. Wannan abin da mai kawar da
Eh. Da siga ko kuma da mai kawai?
ci. Kwaɗo dai, magi, in sa magi, in sa gishiri, in sa salad, in sa Tumatur, in sa khiyar, haka nake sa.
Ki sa magi. Ki sa tumatir. Ki sa me?
Khiyar.
Salak da me?
Tumatur. Me kike ce mai?
Tumatir, eh. Da kokomba.
Kwalba take ko?
Eh, kokomba.
Da kokomba. In sa kawai in ci.
To yanzu kuma fa?
Yanzu kuma gaskiya dai ba zan maka ƙarya ba. Ina son tuwo na miyar kuka.
Babu a Saudiya ne?
A akwai. Ka san ba irin na nan ba.
Amma kina Ya, amma da kika zo
A can za su yi miya ba daddawa. Kuma kaga yanzu daddawa ita ce miya. Kaga na ina son tuwo da ɗan wake.
nan Masha Allah.
Sosai, da shinkafa da mai da yaji.
Da wake da mai da yaji.
Ban da wake.
Kawai da mai da yaji.
Bana cin wake.
Da mai da yaji. To duk wanda zai gayyaci Amani ko cin abinci gidan shi ko wani taro, Ya miki dan Ko ya miki to.
Ya mun ɗan wake. Tuwo.
Shukran. Me wani irin kira zaki wa irin wanda suke, musamman waɗanda suke baki gudunmawa a irin rayuwarki, musamman wanda za su suke tsayawa irin tsayin daka akan yadda kike rayuwa, musamman suke baki gudunmawa, wani irin godiya da kuma irin jin daɗi zaki gaya wanda zaki ga baki san shi ba, ba dangin iya ba na baba bai san, amma yana zuwa yana kare ki daga wasu irin wasu abubuwa, wani irin Godiya zaki, wani irin godiya ki musu?
To Gaskiya ina gode wa duk wanda ya fi ni girma na farko, manya. Ina gode musu sosai, manya na kenan, saboda sun bani tsoro. In na yi laifi ko bana so, za su faɗa min, za su zaunar da ni, amma ne hanya kaza ba kaza ba.
Za su yi miki
Kaga in na ƙi ji, ai ban ƙi gani ba. In na ce zan karkata hanya, zan je in ga ba daidai ba. Amma ni in ana faɗa min gaskiya, ka san ita gaskiya tana da ciwo amma tana da amfani. Kaga za a faɗa maka gaskiya, mutum zaka ga wani ma in kana faɗa mai gaskiya zai na kuka.
Haka ne.
Ko amma in dai kai amfani da gaskiyan nan, to za ka zauna lafiya a duniya. To ina musu godiya sosai, da manya na da iyayena, musamman ma mahaifiyata.
A dama mahaifiya dole ki mu ma duka kowa wanda ma kowa yana jin daɗin yadda mahaifiya ta. To saura kuma mutane wanda kuma suke ɗan kawo suka, suke ɗan kawo irin dai yan maganganu na banza, to su kuma me za yi?
Media ba.
Eh, social media.
To su kuma maƙiyana, su ma zan musu godiya.
Su ma ɗin?
Su godiya zan musu sosai.
Ba wani ɗan?
Zan musu godiya da masoya da maƙiyana da fans ina wanda suka ɗauke ni mutum. Amma su ma maƙiya ina musu godiya, saboda ka san shi mutum zai fito ya nuna maka shi masoyinka ne, kuma daga bayan
fage ka ga ba masoyinka bane.
ba masoyinka bane Yana so shi abin da zai ga ka tarwatse, ka sha wahala, shi mutum yake nema.
Wani kuma zai fito ya nuna.
To ba abin da zaka ce musu, sai in ce na basu da Allah na farko, amma a duniya na yafe wa duk wanda ya cuce ni, saboda a ganin lahira sai mun tsaya gaban Allah mun yi hisabi da kowa.
To, muna godiya Hajiya Amani da amsar gayyatar mu da kuka yi, da kika yi kai zan ci ko in ce da kuka yi. Sai kuma an Allah ya sa in social media comment section sun ce suna buƙata a ƙara gayyato ki, da fatan za ki amsa kira.
Zan amsa sosai ba.
To shikenan.